إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukaki, mai kowa mai komai, wanda ya nuna mana wannan rana ta yau Talata muke ko? Muna 16 ga watan Ramadan, hijira 1445 ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da yau muna 26 ga watan uku, shekara ta 2024. Lokaci ne da muke karatun Alƙur'ani mai girma a wannan majalisi, a wannan masallaci na Masjidin Rahma da ke Kundila, sannan da ke garin Kano. Muna karatun Ƙur'ani kamar yadda nake nanata kullum domin neman lada wurin Allah, kuma da neman ƙoƙarin sanin ma'anoninsa da roƙon Allah ya azurta mu aiki da shi. Muna cikin Suratun Nahli har yau. A jiya mun tsaya kan aya ta 75. A yau za mu ɗora kan aya ta, afuwan, jiya kan aya ta 70 muka tsaya, a yau za mu ɗora kan aya ta 71. Mai Allah ya ce?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والله فضل بعضكم على بعض في الرزق، فما الذين فضلوا براد رزقهم على ما ملكت أيمانهم فهم فيه سواء، أفبنعمة الله يجحدون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizqi. Allah shine wanda ya fifita sashen ku akan sashi wajen arziki. Wa ladhina fadilu bi raddi rizqihim ala ma malakat aymanuhum. Wanda aka fifita ɗin da arziki ba za su wato daidaita ko ba za su maida abin da aka azurta sun zuwa ga ababen da suka mallaka ba, fahum fihi shuraka, su zama daidai, fahum fihi sawa, afwan, fahum fihi sawa, su zama daidai a cikin wannan arzikin nasu. Afa bi ni'matillahi yajhadun, shin yanzu da ni'imar Allah suke musu? Wannan aya Ibn Kasir ya ce, wato ana bayani ne akan mushrikai wanda suke riyawar cewa su suna da ababen tarayya da Allah, banda Allah to akwai wasu kuma abubuwa na tarayya da suke bauta masu tare da Allah. To shine Allah Maɗaukaki ya ce to Su a duniya, in ka ɗauki misali, mu karan kanmu an fifita wasu akan wasu a arziki da Allah kan bayar, sannan da matsayi, wani ɗa ne, wani bawa, wani mai hali ne, wani mabukaci ne, wani mai gida ne, wani yaron gida. To a yadda Allah ya fifita bayansa wajen arziki, to mai arzikin ba zai yadda ya ɗau kuɗinsa, mu ɗauka miliyan 10 ne jarinsa yake juyawa tare da yaronsa da yake dafa masa, sai ya ɗau miliyan 5 ya ba wannan yaron, shi kuma miliyan 5 ya ce to su haɗa su ci gaba da kasuwanci. Kaga wancan yaron nashi ya zama mai ɗin shi kenan, ya zama sharikinsa kenan, ya zama abokin tarayyarsa cikin miliyan 10. Yanzu miliyan 5 ce tashi, shi kuma wannan yaron nashi miliyan 5. Kuna gane misalin? To a rayuwa ta duniya mutane ba sa yadda da wannan. Shine Allah ya ce wallahu faddala ba'dakum ala ba'din fi rizqi. Allah ya fifita sashin ku akan sashi ta ɓangaren arziki. Wani Allah ya ba shi dukiya mai yawa, ƙarƙashin sa suke cin arziki, to fa ba za a sami wata rana da zai ce ku zo in raba kuɗin nan gaba ɗaya da ni da ku mu zama ɗaya, jarin nan miliyan 100 ne na tsitsinka shi, ku 10 ne masu man hidima, mu tsitsinka mu zama daidai wa daida. Akwai wanda zai wannan? Shine Allah ya ce faman ladhina fudilu bi raddi rizqihim ala ma malakat aymanuhum. Wanda aka fifita ɗin nan da arziki ba za su mai da arzikin nan nasu ga ababen da suka mallaka ba, bayansu ne ƙarƙashinsu, su mai da su, su ma su ce arzikin ku zo daidai muke, shine fahum fihi sawa, su zama cikin arzikin sun yi daidai wajen mallaka, wajen iko. Ba wani kuma yanzu mai gida da zai ce ma yaransa je ka sau, je ka kawo, in abin da na samu musamman, a'a, yanzu mun yi daidai a cikin wannan jarin namu. Za ku yi haka? Ba mai yi. To tun da ba za a yi ba, don me yasa ake wato Allah shine mai komai, komai nashi ne, shi ya sama ya ƙasa, ya halicci duk abin da ke tsakanin sama da ƙasan nan. To sai a ɗau wani abu nashi sai a ce za a ba gunki, a ce wai shi gunkin ya yi tarayya da Allah akan wannan abin da aka ba gunki. Ya ku abin da yake tsakaninku na arzikin da Allah ya ba ku, ba kwa yarda ku yi tarayya da yaranku ko kuma ainihin bayanku. To sannan sai abin da yake ma ba naku ba, shine duk abin da yake a ban ƙasan nan na Allah ne, sai ku ɗauka ku ba gunki, ku ce shi ma gunkin daidai yake da Allah, a iya ba shi kaza, a iya ba shi kaza na dabbobi, ko kuma a kayan noma ko dukiya ko aje a aje mashi. To shine Allah ya rushe wannan tunanin da misali da za mu gane ƙarara, shine a karan kanmu, kai ba wannan ba, yanzu masu kuɗi da yawansu ba sa so su ga yaro ya taso ƙarƙashinsu, kila da shi ke dafa masu, shi ke karɓo kaya, shi ke rabawa, yanzu kuma jari shi ma ya ɗan samu ya fara nashi, ya fara gurgurawa, ba sa so su ga ya zo ya shallake su. Ba su kasafai ba, kaɗan ake samun wanda ba sa damuwa su ga yaron su ya zo ya wuce su. Kullum sun fi so yaron nan da yana ƙasa da su. Wannan fa arzikin duniya ke na 'yan uwa, arzikin Allah ke ba da shi, ba kai kake rabawa ba, Allah ke rabawa, yana ba wanda ya so. Yaron da ke maka hidima shi ma Allah ya zai samu, sai Allah ya bashi. Kuna ganewa? Shine Allah ya ce afa bi ni'matillahi yajhadun, yanzu da ni'imar Allah suke ja in ja. Wannan kun ga misali ne da aka buga mana wanda za mu gane. A cikin suratul Rum akwai aya mai kama da wannan, inda Allah ya ce daraba lakum mathalan min anfusikum hal lakum mimma malakat aymanukum min shuraka fima razaqnakum fa antum fihi sawa takhafun. Waje ita ma ayar daidai da wannan bayanin da take, daraba lakum mathalan min anfusikum, Allah ya buga muku misali da karan kanku.
Hal lakum mimma malakat aymanukum min shuraka, shin abin da kuka mallaka na damar ku, ana nufin kuyangunku, za ku iya yadda su zama abokan tarayyar ku fi ma razaqnakum, cikin abin da muka azurta ku? Bawanka ne, ko yau mu ɗauka yaronka tunda ba bawa yanzu. Abin da ya ba Allah ya baka na himilin dukiya, kawai sai ka kira 'ya'yanka da waye da komai, sai ka ce yanzu ka raba, bawa nan ka ba shi rabi. Fa antum fihi sawa, ku zama daidai wa daida. Yana da miliyan 100 jari, kai ma kana da miliyan 100, ka raba daidai, ka ba shi rabi, ka riƙe rabi. Takhafuna, Allah ya ce kuna jin tsoron hakan, ba kwa yi. Ashe kun ga kenan, ashe ƴan uwa sai mu kula da kyau, tunda ba ma son shirka. Ku dubi yadda namiji yake yanzu, aka ce wannan matarka ce, ba ka son ka ga wani kusa da ita, ba ka so ka ga wani ya shigo gidanka, ba ka so wani ya je kan gadonka. To don me yasa Allah subhanahu ta'ala shi ne shi kaɗai yake, ba shi da abokin tarayya, ko ba abin da bai so sama da haɗa shi da wani? Dan me yasa za ka sa mai abokin tarayya? Dan me yasa za ka sa masa kishiya? Shi yasa mu kiyaye. Qatada yake cewa hadha mathalun darabahu Allah, wannan misali ne da Allah ya buga shi. Hal minkum min ahadin yusharikuhu mamlukuhu fi zawjatihi wa fi firashihi fatadiluna billahi khalqahu wa ibada. Haka Qatada ya ce, babban tabi'i, ya ce wato ainihin a cikinku akwai wani da zai yadda bawan sai tarayya da shi a matarsa, a shimfiɗarsa? Za ku ga ba ku yadda da wannan. To don me yasa Allah shi kuke ɗauko bayansa da ya halitta ku sa masa su zama ababen bauta tare da shi? Ku sassaƙa gunki na katako ko na ice ko na dutse, ku aje ku ce shi ma abin bauta ne. Ko kuma mutane irin na Indiya yau da suke bauta ma shanu, saniya fa, shi zai kwance ta, zai mata, ya ba ta abinci, ya ba ta ruwan sha, ya share mata wuri, ya mata rumfa, duk fa shi ke mata wannan. Sannan kuma sai zo ya bauta mata. Akwai rashin hankalin da ya wuce wannan? Ai ya kamata abin da ake bauta mai makan shi komai. Eh, saniyar ta ci da kanta, ta sha da kanta, ta komai, ta yi makanta ɗaki, kada ta buƙaci komai. Amma duk ababen da ake bauta ma, gunki da za ka aje ko mai ajewan, sai ka shashare shi, sai ka kakkaɓe shi, sai ka duk abin da ba abin da yake iya makan shi, amma kuma sai ka zo ka ce shi ma abin bauta ne. Allah ya sa mu gane. Me Allah ya ce?
والله جعل لكم من أنفسكم أزواجا وجعل لكم من أزواجكم بنين وحفدة ورزقكم من الطيبات.
Na'am.
أفبالباطل يؤمنون وبنعمة الله هم يكفرون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan. Allah shine ya sanya maku mata min anfusikum, daga gare ku, wato daga kanku kenan. Wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada, kuma ya sanya maku ‘'ya'ya da jikoki daga matekunku. Warzaqakum min at-tayyibat, sannan ya azurta ku daga tsarkaka ko daɗaɗa. Afa bil baɗil yu'minun, yanzu da ƙarya za ku yi imani? Wa bi ni'matillahi hum yakfurun, kuma da ni'imar Allah za ku kafirce, wato suke kafircewa. Na'am, duk nan ci gaba ne, suran nan cike take da bayani na tauhidi. A faɗi rububiyya ta Ubangiji, sannan a zo a nuna kuma shine ilahu. Allah ya ce wallahu ja'ala lakum min anfusikum azwajan. Allah shine ya sanya maku matan aure daga gare ku, ana nufin Annabi Adam, farkon halitta. Haƙar da Allah ya halicci Annabi Adam, sannan aka ɗebi haƙarƙarinsa aka halitta matarsa, ita ce Hawwa'u. Ku duba wani hikima ta Ubangiji, saboda a sami tajanus, wato fahimtar juna, a sami dacewa da juna. Da matarka aljana ce, Ba ni jin za ka ji daɗin aure da ita. Sadda aka zo ana ta hayaniya wai za a iya auren aljana. Ya za ka auri jinsin da ba naka ba? Ta ya za a yi ku iya fahimtar juna da aljana? Kai kana mutum jinsin ɗan adam, ita kuma tana jinsin aljan, wanda kai asalinka ƙasa ne, su kuma can asalinsu wuta ce. Amma saboda sai a zo a ce wai mutum zai ya auri aljana, ya yi waye, wannan duk shirme ne. Ai ba hikima cikin hikima shine ya zama cewa mutum matarsa ita ma wato mutum ce, ba wata aba ce can daban ba, saboda me? A fahimci juna ta kowace fuska. Shi yasa Allah yake goranta mana cewa ya sanya mana matanmu daga gare mu, shine Annabi Adam alaihi salam. Daga nan kuma aka sanya tsatso ta hanyar aure, a yi aure, a kwanta kwanciyar aure, daga nan kuma a kusanci juna, Allah ya ba da zuri'a a samu. Shi yasa sai Allah ya ce wa ja'ala lakum min azwajikum banina wa hafada. Sannan kuma Allah shine ya sanya maku wato ‘'ya'ya da jikoki min azwajikum, daga matanku na aure. Can Annabi Adam ake magana na farko, nan kuma ana magana auratayya da za a yi, ka je ka auro, ku haɗu, daga nan kuma a haihu, sannan ɗan da kuka haifan shi ma ya je ya haihu, jika kenan. Wannan dai ni'ima ce ta Ubangiji yake goranta mana, kuma duk shi ya yi, ba mai yi. Duk wani abu da ake bauta ma bai yi ɗan adam ba, kai ba ɗan adam ba, daidai da kiyashi bai halitta ba. Allah ya ce wa razaqakum min at-tayyibat, kuma Allah dai shine ya azurta ku daga daɗaɗa. Ɗayyibat aka ce ababa na halal kenan. Abubuwan da suke wato al-mata'im wal masharib, Ibn Kathir ya ce ababan ci da ababan sha daɗaɗa na halal. Sannan ana ce ma arziki na halal shi ma ana kiran shi ɗayyib. Sannan abinci mai daɗi da zaka ci ana ce mai ɗayyib. To duka Allah ya azurta ku, ku ‘'ya'yan Adam, da daɗaɗan ababa wanda za ku ci ku sha. Afa bil baɗili yu'minun, to yanzu da ƙarya kuke yin imani? Ƙarya su ne gumaka, su ne ababen da ake ajewa, abin da bai ji, bai gani, baya amfanarwa, bai cutarwa, sai ku bar wanda ya maku duk waɗancan ababuwa. Ya halicci babanku Adam, sannan ya zo ku kuma aka halicce ku ta hanyar iyaye, kuka hayayyafa, duk wannan sannan ya maku arziki, sai kuma ku koma ku je kuna riƙar wani abin bauta daban. Shine afa bil baɗili yu'minuna, yanzu da ƙarya suke imani, su ne gumaka. Wa bi ni'matillahi hum yakfurun, kuma shin da ni'imar Allah suke kafircewa? Ni'imar Allah da Allah ya yi ma bayi, ni'imarsa wacce take ba za ta ƙirgu ba, ni'ima ta sutura da Allah ya yi ma bayi, ni'ima ta wato duk ababen da suke ga sunan ba za mu iya ƙirga su ba, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Muslim, manzo sallallahu alaihi wasallam wato yake cewa inna Allaha yaqulu lil abdi yawmal qiyama mumtannan alai, lallai Allah mabuwayi da ɗaukaka zai ce ma bawa gobe ƙiyama yana mai goranta masa, zai ce ma bawa alam uzawwijuka, shin ban baka aure ba, ban maka aure ba? Matar da ka aura, ai Allah ne ya so ka aure ta ko? Sanda ka tashi neman aure, kila yarinya za ka ga ba kai kaɗai kake son ta ba, wasu na nan kuma kai ba fin su kai, ba fin su kyau kai ba, kila ba ma abin hannu ka fi su ba, amma kai Allah ya ba, tuna an rubuta matar ka ce, shikenan sai ka ga wani dalili kai za a ba. Ba haka ba ne? To Allah zai goranta ma bawa wannan. Sannan alam ukrimuka, ban karrama ka ba, na mutunta ka kai ɗan adam, na yi maka komai. Alam usakhkhir laka alkhayla wal ibla, ban hore maka raƙuma da dawaki ba? Ka dubi yadda doki yake da ƙarfinsa, amma a sarrafa shi da ka sa mai linzami, ka kaɗa shi inda kake so, ka kai shi inda kake so, kai su kuwa da shi yadda kake so. Haka shi ma raƙumi, irin girman nan nashi, bakin shi da tsawon shi da wuyan shi da komai, amma kana sarƙafa mai akala, shikenan ka juya shi yadda kake so. To duk Allah zai goranta ma bawa gobe kiyama, zai ce ban maka wannan ba, ban hore maka raƙuma ba da dawaki, Sannan wato wa azaruka tar'asu wa tarba, kuma na ma bakka ka kai matsayin da har ma za ka iya zama shugaba cikin mutane. Allah ya shugabantar da wasu, wani ya zama gwamna, wani ya zama ciyaman, wani ya zama shugaban ƙasa, wani duk wannan Allah ne ke yi. To sai an tambayi bayi game da wannan. Sannan kuma ban sa ka kakanci wato ganima ba, ya zama wani lokacin in an samo ganima can lokacin jahiliya, in an yi yaƙi an samo ganima, shugaban ganima rubu'i ake bashi, 1/4. Wannan shine aka faɗi a wannan hadisin. Za a ba mutum shugabanci ya zama cewa lalitar gwamnati tana hannunsa, ba a baka wannan damar ba har ya zama kana da wani kaso a ciki. To duk sai an wato bawa wannan gorin ni'imar da Allah ya yi ma ɗan adam kenan, sai an tambaye shi. To ita ni'ima abin da ake son ka same ta kai godiya. Godiyar ni'ima ba shine ka buɗi baki ka ce Allah na gode, Allah ka bani lafiya na gode, Allah ka bani kuɗi na gode, Allah ka bani ilimi na gode, duka haka ka yi daidai, amma bata cika godiya ba sai ka sarrafa wannan ni'imar yadda Allah ke so ka sarrafa. Ilimi Allah ya baka, kana koyar da shi, kana aiki da shi. Dukiya Allah ya baka, kana cire haƙƙin Allah a ciki, kana cire haƙƙin bayi, sannan kana kyautata ma al'umma da dukiyar. Mulki Allah ya baka, ka tafi da shi yadda Allah ya ce, bisa adalci, bisa daidaito cikin al'umma, ko da zalunci. Wannan ita ce haƙiƙanin godiya. Lafiya Allah ya baka, tafiya kai ka zama tantirin ɗan ƙwallo, ana azumi kai kana can kana abin nan, ko lafiyar ta ka sarrafa ta kai wajen sallar dare, wajen nemo abinci, wajen abin da ya dace. To duka wannan shine godiya ga Allah ta ni'ima. Wannan sura kun san ana kiranta suratul ni'ima, ana kiranta suratul nahli, sannan ana kiranta suratul ni'ima saboda ta'idadin ni'ima, ni'imomi daban-daban. A baya muka karanto a cikinta ne ko wa in ta'udu ni'matallahi, ko ba cikinta ba ne, ko cikin surar hijiri ne? To ita ma za mu ji wasu a nan gaba da za a ƙara ƙirga mana. Me Allah ya ce?
ويعبدون من دون الله ما لا يملك لكم رزقا من السماوات والأرض شيئا ولا يستطيعون. فلا تضربوا لله الأمثال.
Na'am.
إن الله يعلم وأنتم لا تعلمون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce wa ya'buduna min dunillahi ma la yamliku lahum rizqan. Suna bauta ma wato koma bayan Allah ko wanda ba Allah ba, ma la yamliku lahum rizqan, wanda bai iya mallakan masu wani abu na arziki, minas samawati wal ardi, a sammai ko a ƙasa, shay'an, wani abu na arziki bai mallakan ma kanshi balle ya mallaka masu. To suna riƙansa ababen bauta. Haka Allah ya ce wa ya'buduna min dunillahi ma la yamliku lahum rizqan minas samawati wal ardi shay'an. Suna bauta ma ababen da bai kamata a bauta masu ba, wanda ba su mallakan ma kansu wani arziki a sammai ko a ƙasa ba. Wani abu na arziki su kansu ba su iya mallakan ma kansu ba, balle kai da kake bauta masu su mallaka maka. Wala yastadi'un, kuma ba su ma da ikon mallakar. A sadda ake maganar ba su mallaka ba, kuma nan gaba ba su da ikon mallakar. Fala tadribu lillahi al-amsal, kada ainihin a fala tadribu lillahi al-amsal, kada a sanya ma Allah ko Ubangiji abokan tarayya. Fala tadribu lillahi al-amsal, kada ku sanya ma Allah abokan tarayya. Al-amsal a nan malamai sun fassara shi da ababen tarayya. Inna Allah ya'lamu wa antum la ta'lamun. Lallai Allah shi ya sani, ku ba ku sani ba. Sura tana cike da tauhidi, ‘yan uwa, ana cike da kore shirka. Wa ya'buduna min dunillah, suna bauta ma wani Allah. Dunillah, in an ce dunillah, dutse ne, katako ne, Wata bishiya ce, a san zuciyarka ne, wata mararraba ce, wata bola ce. Ka san masu bautar suna nan iri-iri ko? Wani wata mararraba unguwarsu za a ce je riƙa aje wani abu. Wani kuma wata bishiya, wata tsohuwar tsamiya za a ce riƙa zuwa yana wani abu. Wata tsohuwar kuka, wata duk abubuwan fa suna nan fa na bautar fa da yawa fa. Bayan an ce bauta nan ka ɗauka a gunki da aka aje ba. Duk waɗannan ababa da ake a ce a'a wata kaza mai gashi kaza kaza ita za ka riƙe kana kiwo, a'a wani bunsuru baƙi, a'a wani, duk waɗannan ababa. Shi yasa sai aka ce wa ya'buduna min dunillahi, suna bauta ma koma bayan Allah abin da yake ma la yamliku lahum rizqan, bai mallaka masu arziki ko kaɗan, minas samawati, daga sama ya sa ai ruwa sadda aka rasa ruwa ana fari, ya ce ruwa zubo, bai isa ba, kowaye ne a sama ko a ƙasa, duk wani abin da ake bauta ma. Wal ardi, ko a ƙasa ya ce ƙasa fito da ciyayi, fito da abinci, yunwa ake fama, yi mana magani yau, zai iya gunkin? Duk aka ce babu shi. Wala yastadi'un, kuma ba za su iya ba. A sadda ake bayanin nan Qur'ani ke sauka, ba za su iya ba duk gumakan da ake bauta ma. To haka har yanzu har tashin kiyama ba gunkin da zai iya zubo da ruwa daga sama, ba gunkin da zai iya fito da ciyawa a ƙasa, ba wanda zai iya baka lafiya, ba wanda zai iya cutar da kai. Duk waɗannan ababa aikin Allah ne. Shi yasa sai Allah ya ce fala tadribu lillahi al-amsal, kada ku sanya ma Allah abokan tarayya. Inna Allah ya'lamu wa antum la ta'lamun. Allah shi ya sani, ku ba ku sani ba. Me Allah ya ce?
ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا ومن رزقناه منا رزقا حسنا فهو ينفق منه سرا وجهرا هل يستوون؟ الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون.
Na'am. Na'am, Allah maɗaukaki ya ce daraballahu mathalan abdan mamlukan. Allah yake ba mu misali, ya buga wani misali da bawa wanda yake mallakar wani, la ya ƙadiru ala shay'in, wannan bawan baya da ikon komai domin shi kan shi mallakar wani ne, baya da iko a karan kan shi balle ya iya ma wani wani abu. Wa man razaqnahu minna rizqan hasanan, da wanda shi ko muka azurta shi da arziki mai kyau, arziki kyakkyawa, wa huwa yunfiqu minhu sirran wa jahara, yana ciyarwa daga wannan arzikin a sirri a ɓoye kenan, wa jaharan da bayyane. Hal yastawun, shin za su yi daidai da wanda wancan bawa ne mallakar wani, bai mallaki komai ba, bai da komai, bai iya komai, da shi kuma wannan bawa ne ɗa, amma bawan Allah ɗa, wancan bawan Allah amma bawan wani, kuna ganewa? Wannan kuma ɗa ne, sannan ga arziki kyakkyawa na halal da aka bashi, kuma bai tattara ya riƙe ba, yana ciyar da arzikin dare da rana a fili da ɓoye. Sai Allah ya ce hal yastawun, shin za su yi daidai? Ina jin kowa ya gane misalin. To shi yasa sai Allah ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Allah ya bi kanshi, Allah ya girmama kanshi, shine abin yabo. Ya buga misalin da kowa ya gane kenan, ashe haɗa Allah da wani to wauta ce, ba hankali ba ne. Malamai suka ce Ibn Abbas ya ce wannan misali da Allah ya doka kamar misali ne na kafiri da mumini, bawa kafiri da bawa mumini. Kun gane da kyau. Bawa kafiri shine wanda yake ai duk wani kafiri ba shi ya kan shi ba, ko shi kawai jirwa daga sama. Bawa ne, lafiyar da Allah ya bashi da hankalin da ya bashi, komai ya yi ta yin su yadda Allah ke so, ya ciyar, ya shayar, a ɓoye, a bayyane.
Duk abin da Allah ke so shi yake yi. Shi ko wancan bawan kafiri ya ƙi, kaga bawa ne na Allah, ya ƙi ya zama bawan Allah, ya tafi ya zama bawan gunki. Yana bauta ma gunki ko? Yana bauta ma ice ko wata bishiya ko son zuciyar shi ko waye. Kaga ya zama bawan wani, ba bawan Allah ba. To da bawan wani da bawan Allah, mumini mai bauta ma Allah, mai yin abin da yake dan shi dama Allah ya halittai, da wanda ya ƙi bauta, za su zama daidai? Shine hal yastawun, shin za su daidaita? Wannan fassara Abdullahi dan Abbas kenan. Shi ko Mujahid cewa ya a'a, ai misali ne na gunki da kuma Ubangiji subhanahu wa ta'ala, shi aka buga misali. Gunki dai kaga wani sassaƙen abu ne, kuma na wani ne. In ka aje shi nan, to sai ka zo goben ka matsar da shi can, ko ba abin da zai iya makan shi gunki. In ya yi ƙura ba zai iya share makan shi ƙurar ba, in ƙuda ya sauka ba zai iya kore makan shi ba. Kuna ganewa? To za ka daidaita wannan gunkin da Ubangiji wanda shine mai kowa mai komai, mai sammai mai ƙasai, mai duk halittu, ka gwada su daidai? To me yasa za ka bauta ma abin da bai mallaki komai ba, shi kan shi ba komai ba ne, sannan ka ɗauke shi ka haɗa shi da Allah mai kowa mai komai? Wannan haka wasu suka yi fassarar. Dukkan su dai fassarorin nan biyu Ibn Kasir ya kawo su, kuma duk abu guda suke nunawa. Misali ne aka buga mana na masu bauta ma wani ba Allah ba, su gane wautarsu, su gane rashin hankalinsu. Allah shi ne mai kowa mai komai, shi ya cancanta a bauta mashi. To shi ne in ka je kana bauta masa, to ka yi daidai da wanda aka baka arziki na lafiya, arziki na hankali, arziki na ƙur'ani, arziki na manzo, sannan kake ciyar da wannan arzikin a ɓoye a fili. To ba za ka zama daidai da wanda aka ba shi lafiya je yana shirme da lafiyar tashi, aka ba shi hankali ya je zama wawa yana bauta ma wani abin bauta can na banza. Shin za ku daidaita? Wannan misali ina ga ƙarara, shi yasa Allah ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah. Allah ya buga mana misali don mu gane bauta ma wani ba shi ba wauta ce, rashin hankali ne. Bal aktharuhum la ya'lamun, sai dai ka bari kawai, yawa yawan su ba sa sani, ba sa gane hakan. Allah ya tsare mu da kullun shiga cikin yawa mara amfani. Qur'ani kullun yana wasafa yawa yawa da rashin daidai. Bal aktharuhum la ya'lamu, bal aktharuhum la ya'qilun, bal aktharuhum la yashkurun. Haka za ka yi taji, amma sai ka ji an ce qalilan ma tadhakkarun, qalilan ma yu'minun, qalilan ma. Ashe kun ga ba da yawa ake gane gaskiya ba. Ina yawa yake, ina in yuyu take, duk ba nan take ba. Kai dai ka tsaya me Allah ya ce, me manzon sa ya ce, me daidai, me magabata suka tafi, ka tafi a kai, me Allah ya ce.
وضرب الله مثلا رجلين أحدهما أبكم لا يقدر على شيء وهو كل على مولاه أينما يوجهه لا يأت بخير.
Na'am.
هل يستوي هو ومن يأمر بالعدل وهو على صراط مستقيم؟
Na'am, misali na biyu Allah ya sake buga mana, wa daraba Allahu masalan rajulaini. Allah madaukake buga misali da mutane biyu, ahaduhuma abkamu, ɗaya daga cikinsu bebe ne ko ka ce kurma, la ya ƙadiru ala shay'in, baya da iko akan komai, wa huwa kallun ala maula, shi yana shi nauyi ne ma akan mai gidansa, aina ma yuwajjah, aina ma yuwajjih la ya'ti bi khairin, duk inda mai gidansa ya fuskantar da shi baya zuwa da wani alkhairi. Hal yastawi, shin zai yi daidai? Huwa wa man ya'muru bil adli, zai yi daidai da wannan da ke umarni da adalci, wa huwa ala siratin mustaqim, shi yana bisa hanya miƙaƙƙiya, sai daidai? Wani misali na biyu kenan. Mun ji misali na ɗazu mun gane shi daidai. Kullum Ƙur'ani yana karantar da mutane Yadda hankalinsu zai kama, yadda hankali zai gane. Wannan misali ne na mutum biyu su kuma ɗaya daga cikinsu bebe, in an ce bebe baya iya magana, sannan kuma bai iya yin komai, bai gane komai, sannan ƙarƙashin wani yake ma, shi nauyi ne shi karan kanshi akan wani. Duk inda aka tura shi ba zai zo da wani abu na yabo ba na alkhairi, haka yake, haka ɗabi'arsa take. Kun gane wannan misalin? To sai aka ce hal yastawi huwa, shi zai yi daidai da wato wanda waman ya amuru bil adli, shi kuma yake umarni da adalci, ai daidai, a aikata daidai, wa huwa ala siratin mustaqim, kuma yana bisa hanya miƙaƙƙiya. Ba nan wannan fassarar malamai sun tattauna. Na farko dai, na farko mun gane shi, shine wanda yake gashi bebe, ba zai iya zuwa ya magana a gane ba, ba kuma ya fahimta in an yi, baya gane komai, sannan kuma shi ma nauyi ne akan wani. Wanda yake nauyi bai iya makan shi sai a masa wannan aji a dogara da shi, ai masa wani abu, to zai daidai da wanda shi ko shi ke umarni da adalci. Shi yasa malamai suka ce wa ake nufi da nan? Shi ma misali ne Allah ya buga da gunki da ake bauta ma, shine bebe. Ko gunki na magana, yana da baki ne? Bai da shi. Aka ce da su ƙuda zai sauka ya ɗan tsotsuman da aka shafa mai, ba zai iya ba. Shi yasa Annabi Ibrahim ya ce ku tambaye su, suna magana ne? Da ya sassare su ya sarƙafa gatarin akan kafaɗar ɗaya, ko da ya sarƙafa akan kafaɗar ya tafi ya bar su, suka zo suka ce waye wannan aika aika? Aka tambaye shi sai ya ce to a je a tambaye su mana, tunda to ba Allah ba ne? Ai Allah ne, tunda shi na nan gagatari tare da shi, da kaga zai gane wa ya sassara sauran, zai bayani kowaye ne. To kaga ya kamata ai su gane ko? Amma gumaka ba su gane ba. Shine aka ce misali Allah ya buga da gunki, shine bebe, bai magana, baya a'a dai komai sai an ma gunki. Kamar yadda ne mana misali da saniya da 'yan Indiya suke bauta mata. Eh, ba Indiya sai ya je ya bi saniya, wai ba zai ci naman ta ba, ya gama kiwon ta, ta bulbulce komai, wai shi bauta mata yake. Kai, Allah tsare mu da halaka, Allah tsare mu da batan basira. Shi ne fana ake gaya mana ƙarara. To bebe gunki da bai magana, ka gwada shi da Ubangiji subhanahu wataala wanda ke umarni da adalci, an bil qisti kenan, wanda yake ainihin fa maqaluhu haqqun wa fi'aluhu haqqun. Aikin Allah, aikin shi gaskiya ne. Duk abin da Allah ya aikata, ka dubi sama, ka dubi ƙasa, ka dube mu halittun nan duka. Sannan haka nan ƙaulinsu shine Ƙur'ani, gashi nan gaskiya ne da muke ji, maganganun nan na Allah ne, dukkan su gaskiya ne. Ko shine ma'ana ya amuru bil adli wa huwa ala siratin mustaqim. Kuma Allah shine ya ɗauki nauyin gabarar bayanin hanyar gaskiya miƙaƙƙiya. Haka aka fassara nan, wato huwa ala siratin mustaqim, Allah shine wanda ya ɗau gabarar nauyin bayanin miƙaƙƙiyar hanya, siratal mustaqim, hanyar daidai. Shi kenan kana so ka dace ka shiga aljanna, to bi hanyar Allah. Amma ka bi hanyar shaiɗan, hanyar gunki, ba inda za ta kai ka ce sai a halaka. Domin hanya ce ta shaiɗan, shi kuma shaiɗan gobe kiyama cewa ya dama ruɗa ku ne, kuka bi ruɗi na, saboda haka yau ni ma ta kaina nake yi, ku je ku ta kanku. To kaga ka je ka bauta ma bebe gunki kenan, ko ka bauta ma zuciyarka, son zuciyarka, ka mutu a haka, gobe kana tsammanin kai wani abu, sai ka je ka ga baka da komai. Shi yasa baka bi hanyar Allah wanda shi ya bayanin ta gata nan siratal mustaqim, wacce kullum muke karanta ihdinas siratal mustaqim. To haka aka fassara wannan wurin, wanda kuma shine fassara da tafi dacewa da wurin. Na'am, bismillah.
ولله غيب السماوات والأرض وما أمر الساعة إلا كلمح البصر أو هو أقرب.
Na'am.
إن الله كل شيء قدير.
Na'am, Allah madaukake ce walillahi ghaibu samawati wal ard. Mulkin wato ainihin sanin gaibin sammai da ƙasai na Allah ne. Abin da ya ɓuya a cikin sammai da ƙasa, sanin su gaibin waɗannan sanin gaibin abin da ya ɓuya, to lillahi na Allah ne. Wama amru sa'ati illa kalamhil basari, wato al'amarin ƙiyama, tashin sa'a, tashin ƙiyama ba komai ba ne face kamar ƙyaftawar ido. Aw huwa aqrabu, ko abin da ya kusa da haka. Inna Allah ala kulli shay'in qadir, lalle Allah mai iko ne akan dukkan komai. Kun ga nan gaibi na Allah ne. Eh, walillahi ghaibu samawati wal ard. Shi yasa duk wanda ya da'awar ya san gaibi, ƙarya yake yi. Allah ya ban ma kanshi sanin gaibi, ba wanda ya san abin da za a yi gobe sai Allah, ba wanda ya san abin da ke cikin sammai sai Allah, abin da ke cikin ƙasai sai Allah, sai wanda ya ga dama ya tsinkaye shi zuwa wannan gaibin nasa cikin manzanninsa, shi kuma yayin da ya sanar da shi, shi a wurin shi bai zama gaibi ba. Allah ya ce wa ma amru sa'ati illa kalamhil basari. Al'amarin tashin kiyama in kuna kai ta nesa, to in zamanin ta yayi ta zo, ai kamar kyaftawa ido take, aw huwa aqrabu, ko ma kusa da kiftawar ido. Malamai suka ce kusa me kenan? Ita ce faɗin kun. Ko ba haka al'amarin Ubangiji yake ba? Idza arada shay'an an yaqula lahu kun, ai kun din ne fa yakunu, wannan sai ya kasance. Kun kasance da kuma kyafta idanka ƙyaraf ka kyafta to ta faru. A'a, kun an faɗi kalmar kafin ne da nunin kawai. Kun kasance, tashin kiyama shikenan kawai ta kasance. Ba wai tashin kiyama yadda aka haife mu nan ba ɗai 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 ɗai. A'a, duk kawai lokaci guda kawai komai koma sai komai koma. Ya jama'a, mu ji tsoron Allah. In ana ganin ta nesa ne, ba haka ba ne, kuma al'amari ne na Ubangiji. Saboda haka Allah ya ce inna Allah ala kulli shay'in qadir. Lalle Allah mai iko ne akan dukkan komai. Na mai Allah ya ce?
والله أخرجكم من بطون أمهاتكم لا تعلمون شيئا وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة لعلكم تشكرون.
Na'am, Allah maɗaukaki ce wallahu akhrajakum min buduni ummahatikum. Allah shine ya fitar da ku daga cikunan mahaifanku ko daga cikunan iyayenku. La ta'lamuna shay'an, ba ku san komai ba. Wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida, sannan Allah ya sanya maku ji da gani da zukata, la'allakum tashkurun, ko za ku gode ma Allah don ku gode masa bisa wannan ni'ima da ya maku. Nan Allah na gaya mana me asalinmu da ba mu. Eh, wallahu akhrajakum min buduni ummahatikum. Allah shine ya fitar da ku daga cikunan iyayenku. Mata kenan, ka duba yanda kake digon mani a cikin mahaifiya, ka girma, aka haife ka, aka yi haka haka duk. Allah ke gaya mana wannan. Wai ɗan adam da zai gane dan Allah ya kamata ya girman kai, ya kamata ya ɗagawa. In ka dube inda ka fita fa, malamai suke cewa mutum ya dube inda ya fita, eh, can digon mani inda ya fito na mahaifi, da kuma nan ainihin inda aka sa ainihin digon maniyin da haihuwar karar da ta zo inda ka fito, duk wurare ne wanda bai kamata ka girman kai ba in ka san asalinka kai ɗan adam. Amma mutum ya girma ya riƙa ƙafafa, ya riƙa wani burin ƙoƙo. Ya kamata mu gane wannan ayi ba karanta mana su ake dan mu ji ba kawai. Shine Allah ya ce yayin da kuka ma fito duniya ɗin, la ta'lamuna shay'an, ba ku san komai ba, baka san gabas ba, baka san yamma ba, kudu, arewa, me zai amfane ka, me zai cutar da kai. In an haifi yaro sai da aka haifai daidai lokacin yana ji yana gani, ga idan da za ka kai sai ka taɓa ƙwaya idan ba zai kyafta ba sai da aka haife shi nan. Sannan kunnen ma daga baya jin zai ta zuwa, ya ta zuwa, ganin ma ya ta zuwa, Yadda yake girma, haka jin shi da ganinsa da zuciyarsa aikin ta duk suke karuwa. Shi yasa Allah ya faɗe su, ba wai zuciya da ido ko mu ce da gani da ji kaɗai Allah ya ma ɗan adam ba, duk gangar jikinka Allah ne maka. Amma sai aka ware su su uku nan, aka sake faɗin su saboda me? A nuna maka darajar su da ƙimar su da muhimmancin su, kuma su ne ɗan adam. Eh, kuma su ne ababen da ake neman ilimi da su. Da ji ake samun ilimi da gani, sannan kuma da zuciya. Eh, malamai suka ce ainihin ita zuciya, ko a ce hankali, a ina yake ne? Sun tattauna suka ce wai ƙwaƙwalwa, shin hankali a ƙwaƙwalwa yake ko a zuciya yake? Wasu suka ce a zuciya yake hankali, wasu suka ce a ƙwaƙwalwa. To duk dai wannan wani babi ne da za ka je kai ma kai ta bincike, ba babi ne da za mu ɓata lokaci a kan shi ba. Abin da ake so dai mu gane ni'imar da Allah ya yi mana, cewa ainihin an sanya maku ji. Jin nan yadda da shi kake duk abin da ka samu na ilimi, ta hanyar ji ka ji, sannan ta hanyar gani da ido. Waɗannan na'urori su ne wanda za a tambaye mu gobe kiyama guda uku. Ko? Inna sam'a wal basara wal fu'ada kullu ula'ika kana anhu mas'ula. Eh, da ji da gani da zuciya ababen tambaya ne gobe kiyama, sai an tambaye ka. Abin da ake nufi, wai ya kai da su? Da aka baka ji, me kake ji da jin? Da aka baka gani, me kake gani da ganin? Halal ko haram? Sannan zuciyarka me take kiyayewa? Halal ko haramun? Abin da ya dace ko abin da ya saba? Wannan shine amfanin baka ni'ima, ka sarrafa ni'ima inda Allah ke so. Kada ka ɗauka wai ganinka ganinka ne kullum, idan kana can kan abubuwa na batsa, na fitsara, musamman yau zamanin wayan nan. Kunnanka kana can sauraron kaɗe-kaɗe na banza da waƙe-waƙe da bushe-bushe, kana tsammanin ganin da jin naka ne. A'a, ai na Allah ne, shi ya sanya maka, kuma zai tambaye ka gobe a kai da su. Haka zuciyarka, me kake kiyayewa, me kake tsarawa, me kake, duk sai an tambaye mu da su. Shi yasa Allah ya ce la'allakum tashkurun, lallai tabbas za ku gode ma Allah wannan ni'imar da ya maku. Ka baka zuciya, aka baka ji, aka baka gani, sai ka ga wanda ba sa ji sannan za ka san wannan. Wasu an hana masu ji amma an ba su gani, wasu an ba su gani an hana su ji. Wannan duka kai kuma duk an haɗa maka wannan ni'imomin, ko ba haka ba ne? Za ka ga wani an hana mashi gani, cikin malamanmu akwai wanda ba sa gani, amma zuciyar fayau take, tangararau, tana gani fiye da wanda shi yake gani ɗin. A ida bai gani, amma malami yadda muke karatun nan haka za a karanta mashi yana ji, shikenan ya gama nazari. Malamin mu Shan Muhsin Abbad da Salihu Usaimin, wannan duk makafi ne, ba sa gani, amma kuma karatu suka zauna sun fi mai idan karatu. Ashe kun ga Allah haka yake ikonsa, ko da ya hana su gani kuma sai ba su zuciyar tana aiki fiye da wanda shi yake ganin ba. Haka kuma za ka ga wasu jin shi ma ba su jin suna ganin, sai ka ga ga su nan wannan kuramen za ka gani abin da suke yi ko ake nuna masu, sai ga suna ganewa. Haka Allah yake ikonsa. To kai duk an haɗa maka ɗan uwa, amma sai ka je ka sarrafa su inda Allah bai so, ba za ka yi ma Allah godiya ba, ka yi abin da Allah ke so da su. Me Allah ya ce ayar ƙarshe?
ألم يروا إلى الطير مسخرات في جو السماء ما يمسكهن إلا الله إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون.
Na'am, Allah maɗaukaki ya ce, alam yarau ila tsairi, shin ba za su yi kallo ba zuwa ga tsuntsu ko tsuntsaye? Domin ɗair ismul jinsi ne. Musakharatin fi jawi sama, ga sunan horarru a cikin sararin samaniya. Ma yumsikuhunna illallah, ba wanda ke riƙe su da su rikito su faɗo sai Allah. Inna fi zalika laayatin liqaumin yu'minun. Lallai cikin wannan bayani, cikin wancananka bayanin wannan halittu, Musamman tsuntsu, akwai ayoyi ga mutane masu imani. Allah ka sa mu cikin masu imani. Allah ka sa mu cikin masu godiya. Duk a faɗi ƙarshe a ce ma wannan aya ce ga masu imani, wannan aya ce ga masu tunani, wannan aya. To Allah ka sa mu cikin masu imani. Allah maɗaukaki cikin abin da yake nuna mana halittarsa da ya yi ta me? Ta tsuntsu. Tsuntsu ɗin nan da kuke gani wani abu ne shi ma wanda za ka ji tsoron Allah game da irin halittarsa. Tsuntsu ya tashi da fika-fikai ya tafi cikin sararin samaniya, ba shi sama can, ba wata makata da ta riƙe shi zuwa sama, ƙasa ko ba wani abu da aka sa aka tokare shi. Ya ta filfilawa shi yana yawon shi yadda ya ga dama, ya buɗe fika-fikan ya riɓe su, kamar yadda ya zo cikin Suratul Mulk. Allah ya ce: "Awalam yarau ila ɗairi fawqahum safatin wa yaqbid ma yumsikuhunna illa Rahman innahu bi kulli shay'in basir." Shin yanzu mutane ba sa kallo ne zuwa ga tsuntsaye akan saman su, ga sunan suna yawo? Safatin, suna shimfiɗa wato fika-fikansu, kaga tsuntsu ya tsaya cik, bai ma kaɗa fika-fikan, kawai yayi haka, ko ba suna haka ba? Shine safatin wa yaqbidna, wani bin kuma su haɗa fika-fikan, sai ka ga hawa ta gwaninta suke fa, hawa wani juya suke fa. Tsuntsu a sama he ya juya kan yiwo ƙasa. Allah da iko malam. Duk wannan ababa ba kwa kallo wai dan ya zama maku aya? Ba fa mai riƙe su sai mai rahama. Innahu bi kulli shay'in basir. Allah mai iko ne akan kowane abu, shi mai gani ne duk abin da ke gudana. Ashe kun ga ƴan uwa, sai mu kula da kyau. Yanzu ba maganar wai ta tsaya ga tsuntsu kaɗai ba, ga wasu ƙananan tsuntsaye nan su ne me? Jirage. Tsuntsu shi kaɗai zai tashi ya tafi filifilin shi, ya tafi inda yau jirgi zai tashi kago da ɗirkin kaya, ya yi sama, ya tafi, ya je inda Allah ya so ya je. Haka jirgi zai tashi da mutum ɗan adam. Ka dubi nauyin ɗan adam, kai ɗin nan, inda kai kaɗai ne kila ba jirgin ba za ka iya tashi ba. A ɗura wajen mutum 500 da kayansu, ya sama, ba shi ƙasa ba shi sama, yana nan ya tafi duk inda. Duk wannan idan Allah wai hore su. Wannan fa Allah ne ke cewa wai ba za mu duba ba, ba za mu waiwaya mu gani ba. Awalam yarau ila ɗairi musakhkharatin fi jawi sama. Ya sa ma malamai suka ce nan kaga ɗayar aka ce musakhkharatin fi jawi sama. Ai gaba za ta zo wacce za mu ji tafi kama da tsuntsu ɗin, ko kuma wacce na karanta cikin Suratul Mulk. Kaga su, shi tsuntsu yana da fika-fikai, shi ma jirgin kwaikwaya akai, shi ma fifiken garai, ya fito da shi, ya mai da shi, ya riƙa kaɗa shi har ya tafi ya daidai. Shi kenan ka ji an ce daidai, yanzu jirgi ya daidaita, ka iya kwance ɗamara. Shi kenan kuma daga nan masu shashanci a hau shashanci. Malam, ɗan adam da kake ganin ɗan adam yana sama fa, ba ka ƙasa ba ka sama, amma ana nan shi kenan wai jirgi ya daidaita yanzu, a ce a kwance ɗamara, masu shan giya a kawo masu giya, masu shan lemo a kawo masu lemo, masu a sararin samaniya. Sannan ga rediyo nan, mai jona kiɗa ya jona kiɗa, mai irin jiragen Saudiya ne su kuma mai jona karatu ya jona karatu. Amma jiragen arnan nan ba za ka taɓa jin wani karatu ba, ko dai ka ji kiɗa ko kuma ka haƙura in ka hau jiragen su. Wannan masifa ɗan adam malam, ɗan adam Allah ya masa komai, ga ni'imo. Duk wannan ana faɗa mana ne don mu sani, mu san ƙudurar Ubangiji, mu san girmansa, mu san ƙasaitarsa, mu san duk halittunsa ne shi ya hore mana, kuma don mu bauta masa shi kaɗai. Allah ka sa mu dace. An nuna man lokaci, nan za mu tsaya. Abin da na karanta daidai, Allah ya mana tarayya a ladan. Abin da ne kuskure kuma Allah ya gafarta man, ya gafarta mana. Akwai cikin yaranmu da suke harkar ɗaukar karatuttukanmu a duk inda ake karatu. Allah ya ma babansa rasuwa yau. An yi masa jana'iza, ina jin da rana ne, wajen ƙarfe 1 aka ce. Allah ya gafarta masa, Allah ya sa ya huta, Allah ya sa aljanna ce makomarsa. Shi kuma yaron da sauran uwansa, Allah ya ba su haƙuri, Allah ya ba su haƙurin rasa shi. Wannan rayuwar kenan, haka muke mu ma kwatsam wata ran ka ji ta zo kanmu.
Kafin ta zo muna roƙon Allah ka azurta mu da ayyuka na ƙwarai. Allah ka karɓa mana ayyukanmu. Allah Ubangiji ka yafe mana. Allah ka gafarta mana. Wannan wata da muke ciki, Allah ka haɗa mu da alkhairan da ke cikinsa. Duk abin da ake samu na alkhairi, Allah ka sa da mu. Allah ka raba da mu. Allah ka raba da mu. Allah ka shirye da matasanmu, ka shirye da al'ummanmu. Allah ka buɗo dukkan ƙofofi na samu da arziki na halal. Ka tsare mu daga duk ababa na haramu. Allah ka taimaki masu taimakon addini, wanda suke cutar da addini, in masu shirya ne Allah ka shirya da su, ba masu cutuwa ba ne Allah ka yi mana maganin su. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.